Wanda zaki shine ki azhar, ki la'asar, ki magariba, ki istighfari. So nawa kike aje istighfari a account ɗinki na ranar lahira? So nawa kuke aje istighfari? Istighfari a rana so nawa kike ajewa? In kika yi ta'awadi astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka suddanam asiri Allah ya fam, kika faɗa so 100. In kika yi azhar 100, la'asar 100, magariba 100, isha'i 100, asuba'i 100, kinga kina ajewa ajiyar lahira. Kullum kina aje 500 500. Ku yi wayo ku dinga aje waɗannan abubuwa. Ku yi wayo ku dinga aje subhanallah so 33, Allahu akbar so 33, walhamdulillahi 33, wala ilaha illallah 100 100. Kuna ajewa, ku aje wannan 1000, wannan 500, wannan 500, 1000 kenan. Ku dinga ajewa. In tashin kiyama ya zo ko mutuwa ya zo, wallahi ba za ku taɓa tozarta ba. Amma duk matan da take wai take fifita wani abu, wata ma wallahi kai, akwai bayin Allah da suke gani ko yunwa suke ji sai sun yi sallame Ubangiji tukuna, ma'ana sai sun sauke farilla da yake kansu, wato sallah na wajibi, sai sun sauke shi kafin su ci abinci. Malamin fuqaha suka ce a'a, babu laifi in mutum yana jin yunwa ya ci abinci tukuna don ya yi sallan a nitse. Wasu suka ce saboda tsantsan imani, suka ce wallahi suka ma ba za su iya ba, hankalinsu ba zai kwanta ba in ba su yi sallah ba, ba za su ci abincin da daɗin rai ba. Menene zai sa ki zauna wai za ki duba waya, wayan da in kin mutu a take ma za a sace shi? In ba an ɓoye wayan ba, kina mutuwa za a ce ina wayanta, ce to mu ba mu gani ba. Sai a ce akwai wancan mai ɗan dogon hannun ta shigo, mun ga tana kusa da wayan, kila wancan ne ta sule wayan ɗin, an ɗauke wayan. Wanda kuma kamfanin wayan ma ba su san kin mutu ba, ko jaje ba za a miki ba in ba yan uwanki ba. Jaje kamfanin wayan ta ce ayya, wacce tana yawan duba ni kullum. Kamfanin TikTok ɗin ba za su miki jaje ba, kamfanin Facebook ba su san kin mutu ba, kamfanin Instagram ba su san kin mutu ba, kamfanin Twitter ɗin ba su san kin mutu ba. To ba shashanci ba da wannan, me zai kai ka zauna kana yin wannan? To in ma sun san ka mutu, za su rage ka da azaba ne ko za su rage ki da azaba? Ba za ki nemi lahiran ki ba? Wannan kuɗi da ake bugawa, ai kuɗi ne wannan ake bugawa a duniya, za mu bar shi. Kin ga waɗanda suka fiki kyau sun mutu, wanda suka fiki gayu sun mutu. Wannan body builder ɗin, wannan body building, wannan gyara jikin ƙoina ne, abincin ƙasa ne. Ana saki a ƙasa, lokaci kaɗan kawai ƙwari za su zo da tsutsotsi zo su hau jikinki. Tun lokacin da kika mutu, idan ba in ba sutura ki da kyau ba ma, ƙuda ma za su fara yawo a jikinki, ba ki iya kore. Amma yanzu duk kalar bubi jifi haɓan duma a medai.
قال فيها تحيون.
Allah ya ce cikin wannan ƙasan za ku rayu.
وفيها تموتون.
A cikin wannan ƙasan za ku mutu.
ومنها تخرجون.
Allah ya ce a wannan ƙasan za a tada ku. Wannan in dai wannan ƙasan ne ba ka iya ƙure ta. Don haka ku zauna ku dage ku yi sallah. Sallah shine manjil ka'ifina, shine matattarar masu jin tsoro.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To karatu sallan asuba, wato mala'iku suna shaida, a rera shi, a yi shi da kyau da tajawidi. Kuma ba wai dole sai kin ɗauki sura dogo inda kika iya ba, a'a, gajeruwar sura ki karanta iya inda kika iya. Wannan shine kawai, ba wai dogon sura ba. Allah ya muku albarka.
آمين.